أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya, muna salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah da ya ba mu dama muka ƙara haɗuwa a wannan majalisi, a wannan masallaci mai albarka, masallacin Darul Hadith da ke unguwar Tudun Yola a nan Kano, inda muke karanta littafin Umdatul Fiqh ala madhhabi al-Imami Ahmad ibn Hanbal rahimahullahu ta'ala, na babban malami Abu Muhammad Muwaffiquddin Al-Maqdisi, Allah ya mar rahama. Muna cikin Kitabul Hajj, za kuma mu tashi babu ma yaf'aluhu ba'da al-hilli. Babu ma yaf'aluhu ba'da al-hilli, babun bayanin abin da mai aikin hajji zai aikata bayan manufa abubuwa sun halatta a gare shi, ya fita daga ihrami. Ba'da al-hilli, manufa bayan ya fita daga ihrami, ya zamanto halal. A can baya malam ya yi mana bayani cewa da zarar mutum ya yi abubuwan nan guda uku, ya yi jifa, ramyun, halkun, ya yi wato aski ko saisaye, sannan kuma ya yi yanka na harun. Waɗannan guda uku aka ce komai ya halatta a gare shi banda nisa, ko ya halatta a gare shi, komai ya halatta a gare shi banda mata. Idan ya yi ɗawaful ifada, to har mata sun halatta a gare shi. To komai ya halatta a gare shi ne hil, manufa ya fita daga ihrami. Ba a waɗannan abubuwan da aka haramta masa a baya, waɗannan ma'zuratul ihram guda tara, yanzu sun zamanto halal a gare shi. Zai yanke farce, zai iya yin aski, zai iya rufe kansa da abin da yake mubashin, zai iya rufe fuskarsa, zai duk waɗannan abubuwan guda tara da aka ambata sun halatta, yanzu zai iya yin su. Shine ba'da hilli kenan. To me ya kamata yi, me zai iya yi? Malam ya ce bayan ya zo ya yi yanka, ya yi tawaful ifada, ya gama waɗannan abubuwan, ko bai tawaful ifada ba, sun mayar ji'u ila Mina. Bayan ya je ya yi tawafi, sai ya dawo zuwa Mina. Wala yabitu layaliyaha illa biha. Ba zai wato kwana a cikin dararen kwanakin aikin hajji ba, illa biha, sai a Mina. A Mina abubuwa guda biyu ne. Almabitu bi Muzdalifa, kwana a Muzdalifa shine mutum zai je ila nisfin laili. Ina gidan san mun yi bayanin wannan a can baya. Ila nisfin laili, zuwa rabin dare. Idan mutum ya kai rabin dare zai iya tafiya. Wannan kuma an gina shi ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi izini ga ashabul azar, wanda suke da uzuri, da al'ajaza, wanda suke da rauni, da'afa, da waɗanda suke da wato uzuri na rauni, za su iya yin tafiya bayan rabin dare, bayan rabin dare. Sai aka ce Muzdalifa mutum zai iya zamantowa zuwa rabin dare, zuwa rabin dare zai iya tafiyarsa. Idan da zai zo bayan dare ya riga ya raba, zai iya ma sabu zarce, wani ba yana zuwa sai zarce ba tare da ya kwana ba. Wannan hajjinsa ya yi, kuma za a ce ba ta bi Muzdalifa, saboda abin da ake so shine dama mutum ya zamanto ya zo ya gama fiye da rabin dare a Muzdalifa, rabin dare, rabin dare, rabin dare. Amma a Mina, abin da ake so shine an yabita akthara layaliha, man fa mafi yawan dare ya zamanto a Mina yayi. Zai iya fita ya zamanto bayan ya wato ya zauna mafi yawan dare ya yi a Mina, zai iya fita, ko kuma ya yi rabin mafi yawan dare, ya yi wato ya zauna dare mai tsawo, sannan ya dawo Mina ya kwana, ya zamanto ya ragowar. Abin da ake buƙata shine aktharu layaliha, ba rabi ba, ba rabin dare ba kamar yadda yake a Muzdalifa, mafi yawan dare. An fahimta? Mafi yawan dare sai mutum ya zamanto ya yi a Mina, sai mutum ya yi a Mina waɗannan kwanakin bayan aikin hajji. Saboda haka mutum zai ƙirga daga lokacin da rana ta fada zuwa lokacin da rana za ta huda, sai raba gida biyu.
Ko rabi kenan. To sai kuma ya ƙara waɗansu misali awoyin ko waɗansu abubuwan a kai, wanda shine zai bashi mafi yawan dare. Saboda duk yayin da ya zamanto an samu rinjaye, ko da na minti 30 ne ko a minti 15 ne, kaga wancan da ya fi yawa akan wanda bai ba. Saboda haka sai ya kula a lokacin da zai zama Mina. Wala yabitu layaliha illa biha, sai an bayan nan zai iya fita. Fayarmi biha aljamra. Washe gari, wani ba washe garin yanka, washe garin idi kenan da muke cewa, amma shi a can ba idi yake ba. Misali yayi waɗannan abubuwan guda huɗu. Yarmiya biha aljamra ba'da zawali, bayan rana ta yi zawali, bayan rana ta yi zawali sai ya je ya yi jifa. A wancan jifar da ya yi ranar idi, wani fa ranar da aka yanka, jifa ɗaya ya yi, ya tsallake jamratul Aqaba na ɗaya, al'ula wa thaniya, sai je jifa na uku kadai. Abinda ake so ka yi kenan, ba ruwanka da na ɗaya da na biyu, za ka yi jifa ne a na uku. To amma a kwanakin Mina, idan za ka zauna a kwanakin Mina, shine za ka yi jefi aljamra ba da zawali, bayan rana ta yi zawali. Kuma dole sai an samu zawali, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya tahayyanuha, sai da ya zamanto yana ƙoƙarin ya duba lo an yi zawali ko ba a yi zawali ba, wanda yake nuna cewa wannan ne shine lokacin. Idan mutum ya yi kafin wannan lokacin, ba shi da jifa, sai dai mutum ya yi har cikin dare, wannan lokacin ka ne. Daga bayan zawali har cikin dare za ka iya yin jifa a cikin waɗannan abubuwa. Ya ce kulla jamratin sab'a hasayatin ko sab'a hasayatin, kowane jifa da zai yi, zai jifa ne da tsakon kwani guda bakwai, guda bakwai. Kwa malam ya gaya mana kamar yadda yake inganta a cikin hadithi, misla hasal hazfi, kamar tsakuwa da ake yin haz. Haz shine wanda zaka sa a nan ɗinka zalika harba, kaga ba ka ɗau katon dutse ba. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta an ka ɗau ƙato sosai. Akwai mazhabobi kamar mazhabar Hanabila sun ce jifan ka bai ba. In ka ɗau ɗan kankani wanda bai kai ba, shi ma jifan ka bai ba. Dalili suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya bayyana irin tsakuwar da za a yi jifa, sai ya ce wa iyyakum wal ghulu, to ne muku ga shedi banda kuma shishigi wuce iyaka. Idan ka ɗau ƙato, ka wuce iyaka. To ka wuce iyaka, kai ka bi umarnin manzon Allah ko baka bi umarnin manzon Allah ba? To idan ko baka bi umarnin manzon Allah ba, kai abin da aka ce kai, ba kai abin da aka ce kai. Sai suka ce wannan jifan naka bai ba. Saboda haka zaka ɗau tsakuwa daidai hazal hazfi, wannan wanda ake misali jifa da shi, tsakuwa wanda ake jifa. Kuma ba ka ɗau ɗan kankani ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi maka bayanin irin yanda ba. Malam ya ce yabtadi'u bil jamratil ula, zaka fara jifa ne daga inda ake aljamratul ula, guda uku ne dama. Jamratul ula sai kai jifa ɗaya, biyu, uku, huɗu, bakwai, kuma sai sun fada cikin wannan kewayen. Idan bai fada cikin wannan kewayen ba, ba kai babu, kakka ƙirga. An gane? Kakka ƙirga wannan a ciki. To kewayen za ga cewa da kila in a ce mutum a sama ya jifa, zai ga ai sama ya fi faɗi akan na ƙasa, saboda na ƙasa ɗin yana tafiya yana tsukiya, yana tafiya yana tsukiya. To malamai kuma sun ba da fatawa matuƙar idan kai jifa a na sama ɗin, za ga cewa zai shiga na ƙasa. To dama abin da ake buri shine zamanto wannan hau ɗin, saboda shi wannan asali yana da iya inda ya zamanto shi haka aka zo aka tar, haka shari'a ta tabbatar, ba za ka zo ka canza ba, ba za a ƙara ba, saboda ana tunanin mutane sun yawa. Dole yana nan da yanda yake, yanda yake. Saboda haka in kai jifa a sama, ko da kana ganin wajen ya faɗan, ka duba za a gani kamar misali kofi ne. Kazan kofi za a iya zamantowa saman yana faɗi yana faɗi, amma in ka zuba ruwa a ciki, ina zai faɗa? Zai zamanto zai faɗa asalin iya inda wato ƙarƙashin kofin ko gindin kofin yake. Saboda haka baka zamanto ka saba wannan, ka fita daga wannan tsarin. Na fata an gane. Yace fayam yabtadi bil jamratil ula, sai kai jifa a wajen jifa na farko. Fa yastaqbilu al qibla, idan kayi sai ka bawa dutsen inda kai jifan baya, sai ka fuskanci alqibla, sai kai addu'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a.
To bayan yayi addu'a, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi gaba. Wa yarmiha bi sab'in kama rama jamratul Aqaba, kamar yadda yayi jamratul Aqaba din na farko, haka zai ƙara jifan na biyun ma da guda bakwai. Thumma yataqaddamu, na biyun ma sai ya ƙara yin gaba. Fa yaqifu, ya tsaya, wa yad'u, fa yad'u Allah, ya roki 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 Allah sosai. Wani zai ce, to ni ai abin da nake roƙon abu guda ɗaya ne kawai, ina son Allah ya ban abu kaza ne. To ɗaya daga cikin shiryarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a addu'a shine naci. Abu guda ɗaya za ka yi ta maimaita, ka yi ta maimaita, Allah ban, Allah ban kaza, Allah ban kaza, ban kaza, ban kaza, Allah ka tabbatar mun, Allah kai bani, Allah kai ta maimaitawa. Saboda Ubangiji subhanahu wataala yana son masu naci a addu'a. Abin da kake nema kai naci a kai, Allah yana son wannan. Saboda duk abin da kake faɗa lada kake samu, kuma duk abin da kake yin addu'a a kai Ubangiji farin ciki yake da kai, son ka yake. To idan Ubangiji kuma ya so ka, zai amsa maka. To kuma wani lokaci da yawa Ubangiji subhanahu wataala yakan jarrabu bawa da wata jarrabawar saboda ya daina addu'a. Dan mutum ya koma ya addu'a, ka san wani idan masal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi ɗin nan ko, ya dage ya ta addu'a, ya je duk inda ya sani, waye ya sani, kullum yana masallaci, ana biya mar buƙatar. A wata ayar Allah ya ce marraka allam yad'una ila durrin massa, kamar bai taɓa roƙon mutum. Allah kuma baya son, yana son ka, yana son kullum ya ga cewa kana ji, yana jin muryarka, yana son ya ji muryarka, to sai a ƙara jefo wani abu, ka ƙara dawowa, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, tunda kai baka san cewa haka. To amma ba haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka duba saboda sanin sa da Allah da sanin cewa wannan ƙara kusaci ne zuwa ga Allah, yanda yake yin addu'a, yanda manzo Allah yake dagewa ya addu'a, za ka ce ke ta mamaki, ka ce to ai baya buƙatar wannan, saboda idan an yi ɗaya an amsa tabbas. Ba ma manzon Allah yana yi ne saboda ya san Allah yana so. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu, Allah yana fushi idan ka daina roƙonsa. In dai ka daina roƙonsa, baka roƙe shi ba, to Allah sai ya fushi da kai. Wa bani Adam hina yus'alu yaghdabu, shi kuma dan adam lokacin da ka cika roƙonsa sai kuma ya ɓata rai, ya fara fushi. Dai gida kana zaune kawai a ce a kawo kaza, a kawo kaza, a kawo kaza, in ce wannan ba su da hankali, ba san abin da suke ba, sai ka fita. Ko kuma kullum mutum ya zo zai kwankwasa maka ƙofa ya ce wallahi dama na zo ne dan taimakon da aka saba bayarwa, yau ya zo, gobe ya zo, jibi ya zo, shi kai wannan ya cika bala'i wallahi. Yanzu haka shi ne da ya buga ƙofa ce da Allah ka ku buɗe mar, ƙyale shi, ya ta bugawa har ya gaji ya je. Amma shi Ubangiji haka yake so kai ta kwankwasa ƙofar, sai ya so ka, ya farin ciki da kai. Saboda haka addu'a ba wai dan a amsa addu'ar ka ba ne, a dan ana son ka ne. Idan kaga Allah ya buɗe maka, wato ya buɗe maka ƙofar ka roƙe shi, to yana son ka. Amma in Allah bai damu da kai ba, zai ga addu'ar ma baka yi. Da an yi sallah kana saurin ka ɗauko wayar ka ka fice. Ko kuma ka rasa ma to kai me zaka roƙa ne, kai baka san abin da ma ake roƙon ba. To abin da ake roƙo komai ne. Shi yasa ya zo a wani hadisi da malamai suka hassana shi, suka ce is'alullaha kulla shay. Ka roƙi Allah, manzo Allah yana cewa ka roƙi Allah komai da kake tunani, hatta shis'a minan na'li, hadda igiyar takalminka. Ka san igiyar takalmi wani lokaci yana tsinkewa, yaran yanzu ba san ana sa pin ba. Da idan takalmin mu ya tsinke sai mu sa pin, ko kuma mu zo mu yi faci, mu je mu ɗauko wuta da wuka, ai da wuka mu sa a cikin wutar ta yi zafi, mu zo mu liƙe. Saboda an iya tattalin abubuwa. Amma yanzu yaro in ya zo sai ya ce takalmin ya lalace a yar, amma mu sai mu liƙe. Ai yanzu wani lokacin an ga ana liƙe sai a ce ana ce ƙwarai ana liƙe takalmi, da sa mar pin. To manzo Allah yake hatta shis'a minan na'al, igiyar takalmin kan ya tsinke, ka roki Allah, ka yi addu'a. Fa innahu in lam yuyassirhu lam yatayassar. In Allah bai ga damar abin ya samu ba, zai ga cewa igiyar takalmi zai yi maka tashin hankali, bal Allah ba zai baka samu ba. Shi yasa wani ɗaya daga cikin magabata salaf yake cewa, ya ce as'alullah, ni na kasance ina roƙon Allah komai, hatta milha, ɗan gishiri da za a ɗan tarfa a cikin miya, ya ce har wannan sai roƙi Allah, Allah ka ban. Saboda Allah yana son ka roƙe shi ne.
Ba wai dan wani abu ne da zai gagare shi, a kai ne zaka amfana, ba roƙon ba ne a biya maka buƙatar ba ne damuwar, a'a, abin da ake so din a ji muryarka, a ji muryarka. Saboda haka mutum yayi addu'a, yayi addu'a bayan jifa na biyu. Kazalika, malam ya ce haka zai yi. Yace fa in ahabba an yata'ajjala, wannan na ɗaya da na biyu kenan. Kun ga na uku bai maka maganar addu'a, saboda na ukun bayan addu'a, kana yin jifa sai ka wuce, ba yin addu'a. Waɗansu kan tsaya sai, amma ba addu'a. Da na ɗaya, na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na uku bai tsaya ba. Saboda haka malam bai ba gaya maka ba. Gane, sai a yi jifan sai a wuce. To kwana ɗaya washe garin sallah kenan ko? Kwana na biyu washe garin sallah, kwana na biyu kenan. Waɗannan kwanakin su ake kira ayyamut tashrik. Kwana uku ne, kwana uku ne. Yau in an yi sallah, majacen su sako daga Arafa, bayan washe garin Arafa kenan. To bayan washe garin Arafa kwana ɗaya, bayan wata washe garin Arafa kwana biyu, bayan wata washe garin kwana uku. To shine abin da Ubangiji subhanahu wataala yake cewa faman ta'ajjala fi yawmaini fala ithma alayhi. Wanda ya gaggawa yaji kawai bari yi tafiya ta bayan kwana biyu, fala ithma alayhi, babu laifi a kansa. Wa man ta'akhkhara, wanda ya jinkirta ya kwana uku, fala ithma alayhi, babu shi ma laifi liman ittaqa, amma ga wanda ya zamanto takawa ce, ba fariya ko dan nuna cewa ai mu kaza, ai mu sai mun cika ko mu ba fariya yayi ba, ba dan nuna wata isa ba, dan wata buƙata daban ba, a'a, takawa ce ta janyo yana son yi wa Allah wannan ne, saboda zai zauna zai addu'a, yana cikin ibada, kuma ayyamu tashrik ne, ayyamu aklin wa shurbin ne wa zikrillah. Zaka yi zikiri, zaka ambaci Allah, zaka ci, zaka ci. Saboda da in aka yi layya din aya nan ake cinyewa, ba kamar yanzu ba ne da abubuwa suka zamanto sun caccanza. Amma alhamdulillah yin haimomi tabbatattu ya sa yanzu mutane suna yin ta'khiri, amma da da wuya da an yi kafin ma ka tashi an zo an fara ciccire haimomin, saboda dama na 'yan kasuwa ne. Amma yanzu za ga cewa haimomin tabbatattu ne, zai ga cewa in ka zauna din ma alhamdulillah za ka samu. Dan da sai dai ka tafi Masjidul Khaif, wannan masallacin da ake, sai dai ka tafi nan ne za ka dan samu waje, ga yan mutane tsiraru, yawanci yan Asiya da waya. Amma yanzu har yan Najeriya suna zaman, saboda in ka je Maka me za ka yi? Ba abin da za ka. To malam yake cewa fa in ahabba, idan ya so an ya ta'ajjala, ya gaggauta, fi yaumaini, bayan kwana biyu, kharaja qabla al-ghurubi, dole sai ya fita daga filin Mina kafin rana ta fada. Rana ta fada an kama ka. Wata wani ya ce an kama ka, sai ka zauna, ka fita kafin rana ta fada. Rana ta fada to kwana ya kama ka, sai ka yi ta'khiri. In ka fita kafin rana ta fada shikenan ka fita, ko da irin saura minti 5 ne ko ka wuce daga cikin filin Mina, to shikenan ka fita. Amma idan rana ta fada, fa in gharabati shamsu, idan rana ta fada, wa huwa bi Mina, a lokacin kana cikin filin Mina, lazimahul mabitu bi Mina, dole ka cika wannan kwana uku, ta'khiri ya kama ka. Lazimahu almabitu, dole kwana bi Mina, a Mina. Warramyu min gadin, kuma jifa da za a yi washe gari bayan zawali shi ma ya kama shi, sai ma ya kama shi. Wannan kaga ka gama kwanakin aikin hajji kenan, ka fita. Fa in kana mutamatti'an, idan ya zamanto tamattu'i yayi, hajjin tamattu'i shine kayi umra, ka koma ka sa kayanka, ranar 8 ga wata ka sake fitowa ka nufi Mina ka kwana, bayan washe gari 9 ga wata ka tafi ka je ka yi Arafa. Dama ka gama umrarka, cikakkiyar umra, ba abinka, ka yi ɗawafi na umra, ka yi sa'ayi na umra, ko ka yi ɗawafi ka yi sa'ayi na umra ne, wannan ba na hajji ba ne, ka gama umrarka. To idan ya zamanto kai mutamatti'i ne, bayan ka gama wannan kwana biyun, malam ya ce fa in kana mutamatti'an, idan tamattu'i kai, aw qarinan, ko kirani kai, faqadin qada hajjuhu wa umratuhu, to hajjinka ya cika, umrarka ma ta cika, shikenan ba abin ka komai. Wannan mai kirani da sharadi, mai kirani ya gama aikin hajjinsa da sharaɗi. Bambancin barbar mu karasa sai mu wa in kana mufridan, Idan ya zamanto kuma ifradi yake yi, manufa hajji zalla yake yi, bai koro abin hadaya ba, hajji yayi zalla, kharaja ila tan'imi, ya gama aikin hajji zai iya zuwa Tan'im, inda ake cewa Masjidu Aisha yanzu. Masjidu Aisha, sai mutum ya tafi Tan'im, nan wajen harami ne, sai mutum ya fita nan sai ya ɗau fa'a harama bil umrati, sai ya ɗau ihramin umra minhu, daga nan wajen Tan'im ɗin, Masjidu Aisha ɗin, sai zo ya summa yati Makkata, sai zo Makka, fa yatufu, sai ya dawafi, wa yas'a, yayi sa'ayi, saboda umra yake yi, dawafi na umra, sa'ayi na umra, wa yahliqu, sannan ya aski, askin umra ne wannan, ba askin hajji ba ne, aikin hajjinsa ya gama. Aw yuqassiru, ko ya saisaye. Fa in lam yakun lahu sha'run, idan ya riga yayi aski tal kwabo a lokacin da yayi aikin hajji, kuma gashi bai riga ya fito mar ba, istuhibba lahu, ya ce mustahabbi ne, malamai suka ce mustahabbi ne an yumirra Musa ala ra'si, a samu aska, sai ya dan bi askar da kansa, in kilifa ce ya dan bi da kilifa din, ko da ba gashin, ya bi ya bi ya bi, saboda Allah kalli ya kwatanta aikin. Wa qad tamma hajjuhu, to shi ma hajjinsa ya cika, wa umratuhu, kuma yayi umra. Wannan bonus ne, ba wajibi ba ne, in ya ga dama yana gama ifradi ba sai yayi umra ba, zai tafi. Amma na Aisha radiyallahu anha, saboda santa da alkhairi, lokacin da ta zo ita kamar ifradi ta yi, sai yake cewa Rasulullahi, mutane za su tafi da hajji da umra, ni ko zan tafi da hajji kawai? Ya ja to shine a kai ta Tan'im din ta je ta yi. Abdurrahman dan Abubakar radiyallahu anhu dan uwanta ya je raka ta Tan'im, sannan ta dawo ta yi umra. Saboda haka ta samu hajji, ta samu bonus na umra. Amma umrar da ta yi ba cikin kwanakin hajji ba ne, saboda kwanakin hajji, aikin hajji sun ƙare. An fahimta? An fahimta. Da a ce a kwanakin aikin hajji ta yi, to ta zama to tamattu'i kenan. To kuma wannan kaga sai ya faru kafin fara aikin hajji, ba lokacin da aka fara aikin hajji ba. To malam yake cewa walaysa fi amalil qarini ziyadatun ala amalil mufridi. Walaysa, babu, fi amalil qarini, ayyukan aikin hajji da mai kirani zai yi, babu wani ziyadatun, babu ƙari, ala amalil mufridi, akan aikin da mai ifradi zai yi. Ifradi shine ka ɗau aikin hajji zalla, baka koro hadaya ba, ka zo ka yi aikin hajji. Idan ka shiga ihrami tun daga labbaika ɗinka har sai an dire, ba za ka cire kayanka ba, ba abin da zai halatta a gare ka sai bayan ka yi tawaful ifada. Mai ifradi kenan. Kuma nan yake cewa babu bambanci. Shi ma mai kirani idan ya zamanto ya shigo ya koro hadayarsa, sai ka koro hadaya kirani, sai ka koro hadaya, in baka zo da hadaya ba, ba kirani sunansa ba. To shi ma mai kirani idan ya shiga wannan aikin hajjin ba zai fita ba har sai ran da ya zamanto ya yi tsawafi. Babu bambanci. Shine ce babu ƙari. Wannan kawai ƙarin da yake da shi ya koro hadaya, wannan kuma bai koro hadaya ba, dama bai niyyar yin hadaya ba, sai ifradi a cikin wannan. Wa alal mutamatti damun. To amma ya kamata ya zamanto a sani, duk da dai ba kiranin ake wa, shi yasa ba cika tsaya a bayani, amma akwai bambanci, akwai bambanci tsakanin mai ifradi da mai tamattu'i. Idan mai ifradi, mai kirani da mai ifradi suka zo aikin hajji, farkon abin da za su yi, za su yi tsawaful kudumi ko? Mun ce dawafi uku ne. Akwai dawafin kazo zuwan farko, ana kiransa tawaful kudumi, za ka yi. Idan mai kirani bayan ya yi ɗawafi ya je sa'ayi, ya yi ɗawafi bayan ɗawaful kudum, sai ya je sa'ayi, ya yi Safa da Marwa. To idan ya gama aikin hajji, bayan ya dawo daga Muzdalifa, ya sauko ya zo ran da za a yi tsawaful ifada, ran sallah kenan, kamar mu ringa maganar ran sallah. Idan ya yi ɗawafi ba zai ƙara yin sa'ayi ba, ya riga ya yi sa'ayinsa.
Shikenan ya gama, ba buƙatar ya sake yin sa'ayi. To da kagan kana da dabara, musamman wannan ranar da ake cikowa, kagan kana zuwa ka yi tsawafin, sai ka yi tsawafin ka, ka yi sa'ayinka, shikenan ka huta. Idan an sako ɗawafi ne kawai yin tashin hankalinka, kana yi sai ka koma Mina, sai ka je ka zauna. An fahimta? An fahimci wannan? Yawwa. Shi mai ifradi kuma zai yi ɗawafinsa, zai yi sa'ayinsa bayan ya gama aikin hajjinsa. Saudiya ba ta bari saboda yanayin dabbobi, sai an caje su, an tabbatar ba masu cuta ba ne sannan ake shigowa da sunan wajen. Saboda haka yanzu ba a shiga, saboda haka kirani ba a yi, ba ka yi ma shigowa da abinka ta cikin mota ba, kana yi za su kama ka. Saboda me? Saboda ana neman mutane a zauna lafiya, ba san meye cutar da dabbar ka take da ita ba, zo ka yada wannan cutar a cikin al'umma. Saboda haka hukuma ba ta bari shigo. Da ce misali kai dan Makka ne ko kusa da wajen kake, gidanku na abin nan, ka koro abin nan ɗanka, to za ka yi yin kirani. Amma shi wanda yake cikin dama Maka, yawanci dama shi ba tamattu'i yake ba, amma yawanci ifradi yake, yana zaune kawai zai fita ya je ya dawo, shikenan ya gama abinsa. To kai ko da kake waje da zaka koro, kai ko ba ka iya korowa ba, ai ma an haɗa ka da aiki, cewa koro dabbobi haka da cikin mota, kai ta fama da su, a sauke su, a ɗauke su, ka zo da su Mina, ba ka iya, an haɗa ka da aiki. Gara ka yi tamattu'in ka ma kawai ka huta, maimakon ka yi kirani. Na? Eh? Ai ba dabba ya tura ba, dabba ya tura. Sai ka kora dabba, ita dabba har alama ake mata yi, har alama ake mata. Ga sulhul Hudaybiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, wannan lokacin da Quraish ya zo zai gani, sai manzo Allah ya ce ku tashi raƙuma, sai ga alamomin an yi musu alamomin hadaya ne. Sai ya ce wannan ai ba zan ma ƙarasa ba, wannan ai ibada suka zo, sai ya koma. Ai sai kai musu har ibada alama. Shi yasa ai na manzon Allah duk da alamar suka zo, da alamun duk suka zo. Shi ne isharar fil hadi. Saboda haka ba ka kora kuɗi ba, kuɗi ba su da wani amfani a cikin wani kuɗi, dama da su ai aljihunka suna ATM ɗin kamar ka gwada fa'ida. Saboda haka me za ka kora? Ba a kora kuɗi, dabbobi ake kora. To malam Allah ya marhama yake cewa wa alal mutamatti'i damun, wanda ya tamattu'i akwai yanka a kansa. Bi qaulihi ta'ala, saboda Allah ya ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Duk wanda yayi tamattu'i ya ji daɗi da umra a cikin watannin aikin hajji, famastaysara min al hadi, ya yanka abin da ya sawwaka daga hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu abin yanka ba, yana da kuɗin amma bai samu ba, ko kuma ya samu amma ba shi da kuɗi, ba shi da halin da zai yankan. Wasiyamu thalathati ayyamin, to yi azumin wata 3 fil hajji, a cikin kwanakin hajji. Wa sab'atin idza raja'tum, yayi bakwai kuma idan ya dawo. Abin da zai baka mamaki shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yanka hadaya ko? Ya yanka hadaya. Raƙuma nawa? 100. Raƙuma 100. 100 ya yanka, ya hadaya da su. Amma yanzu za a ga cewa mutum ya tafi wai yana tunanin ɗan kuɗin da zai kunso ɗin nan, sai ya ce wai shi gare ya azumi. Faman lam yajid ne sharaɗi ne, in kana da kuɗin kawai dole kai. Allah ba zai karɓi azumi ba idan ya zamanto kana da iko. Ka samu dabbobin kuma kana da kuɗin, dole kai. In ka ga baka yi ba, ga kuɗin ka nemi dabbobin ka rasa, to wannan zaka zai zamanto bayan faman lam yajid kenan, bai samu ba. Ko kuma baka da kuɗin ga dabbobin, wannan ma faman lam yajid ne, saboda baka da kuɗin, baka samu kuɗin ba, ko kuma baka samu dabbobin ba. Amma kawai mutum yanzu ko a wannan shekarar na samu irin wannan fatawoyin daga can, waɗansu suna buguwa, wallahi na da matsaloli ne, kuma fa irin wanda aka biya musu ɗin ne fa suka tafi ɗin nan fa, kuma an ba su, kuma ma'aikata ne, bayan sun gama za a ba su 'yan dalolinsu da za su dawo ba. To wallahi akwai 'yan bukatu ne a gida, saboda haka mutum zai yi yin azumi, ce azumi a gidan gidan wa? Manzo Allah ya yanka 100, kai kana kyashin ɗaya. Riyal 500 ne ba kusa. Riyal 500 ne, dala 100 da kaɗan ne. Ko wani kamfanin ma da bai kai haka ba, dala 100 suke karɓa. Mun fa riyal 370 ko 73.
Amma mutum yana ƙyashi, ka da kuɗin ka yi mai da su. Shi kuma Ubangiji subhanahu wataala yana son ka zubar da jinin nan ne saboda wannan shine burgiya. Shi yasa manzon Allah yayi da yawa athajju wal ajju. Da wuya ka samu alhazan mu wanda zai sai abun yanka guda 10, da wuya, duk ɗaya ne duka ɗaya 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 haka za ga ci ai shikenan ai ya isa. Manzo Allah 100 ya yanka. Kuma idan ka je ka biya kuɗin ba wanda zai ce maka a yayi yawa. Ai yanzu da akwai wanda suke yanka fiye da haka. Wannan shine. Saboda haka mutum zai idan bai samu ba sai azumi 3 a kwanakin hajji, 7 kuma idan ya dawo gida. Wai idza arada al-qufula, idan yayi shirin dawowa gida, lam yakhruj, ba zai fita ba, hatta yuwaddi albaita, har sai yayi ban kwana da ɗakin Allah, ba Ka'aba kenan, bi tawafin, yayi tawafi, bi tawafin inda faraghi, bayan ya gama min jami'i umuri, daga komai da komai ɗinsa, hatta ya kuna akhira ahdihi bil baiti, shine ƙarshen haɗuwarsa da ɗakin Allah shine ya zamanto ɗawafi. Idan yayi ɗawafin, bayan yayi ɗawafin, bai nishtagala ba'dahu bi tijaratin, sai zamanto ya tsaya bayan ya fito daga ƙofar abin, a wannan abin nawa zaka sayar mun, kuka ɗan yi ciniki, bi tijaratin, yayi saye ko yayi sayarwa, ko ya je ya kekewaye mall ya saye waɗansu abubuwa, a adahu zai sake yin ɗawafi, ɗawafin ya warware zai sake. An gane? To da haka ɗawafi nawa muke da shi? Ɗawafi 3. Akwai ɗawaful qudumi, idan ka zo za ka yi ɗawafi. Sannan ɗawaful ifada, bayan an sako daga Arafa akwai ɗawafi. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan hajji, in ba ka yi ba babu aikin hajji. Sannan kuma ɗawaful wada'i, ɗawafin bankwana, shi kuma idan kana cikin Makka dole ka yi. Amma akwai bayani akan ɗawaful wada'i. Ɗawaful wada'i yana hawa kanka ne idan bayan daga Mina ka dawo Makka. An gane? Ka dawo Makka, ka shiga Makka, ka zauna a Makka, to wannan ɗawafin ya hau kanka. Amma sai ya zamanto daga Mina ana famanta ajjala ɗin nan, kawai sai kai tafiyar ka Jidda, daga Jidda wataƙila ka tafi ka je kawo jirgi, to babu ɗawaful wada'i a kanka, saboda ai dama baka dawo Makkan ba. An fahimta? An fahimta? Yawwa, na ɗaya kenan wanda ba wajibi ba ne a kansu, wanda ba su dawo Makka ba za su iya tafiyar su. Ko kuma daga kawai Mina sai kuka samu mota kawai sai kuka ɗau hanyar Madina, kawai kuka yi tafiyar ku. Gashi kuma gobe wataƙila za su tafi, kuma jirgin bai ɗauke ba, ba a yin ɗawafi kuma sai ya zamanto jinin al'ada ya ɗauke, saboda hadisin na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sun zo za su tafi sai aikatawa illa an la illa annaki la tatufi bil bait, sai dai kake ɗawafi, ba ke ba ɗawafi, saboda ɗawafi sharaɗin su sai da tsarki, ke kuma ba ki da tsarki. Shiga harami sai ga wanda yake da tsarki, ko ba matar da ya zamanto tana al'ada ba, saboda haka ke kuma ba za ki shiga cikin harami ba, saboda haka ba ke ba ɗawafi. Saboda haka idan ya zamanto tana cikin wannan yanayin, to wannan ashabul azar waɗannan guda biyun an ambace su. Sai kuma kiyasi da malamai suka yi, suka ce idan an yi izini ga mai haila ko mai jinin biki cewa za ta iya yi, to mara lafiya ma ya shiga ciki. Jirgin ku zai tashi gobe, kuma dole ku tafi Jidda a yau, saboda haka idan ka zauna kuma akwai matsala, ba za a ce sai ka tashi ka je ka yi ɗawafi ba, ka da lafiya kawai ku miƙe ku tafi. An gane? Saboda idan ya zamanto uzuri an ba wa mai jinin al'ada da mai jinin biki, to mara lafiya aula. An gane? Shi kenan sai a tafi, ba za a ce a sai ya zauna ba ko hajjinsa bai cika ba. Dalilin da yasa kenan a waɗansu mazhabobin tawaful wada'i suna ce mu'akkada ba wajiba ba ce, saboda waɗannan uzurrukan da suke kawar. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa ƙarshen wato banku abin da za ka yi a Makka shi ne zaman to tsawafi ne. Kana yin tsawafi ku je ku shiga ku tafi. To sai dai yanzu wani lokaci akan samu ka yi tsawafi ka gama, kun zo kuna ta jiran mota, mota sai da ki zuwa, sai da ki zuwa. Wannan ba laifinka ba ne, laifinsu ne can. Za ka zauna ka ci gaba da jiran su har su zo. To kuma kaga a wannan lokacin, wani lokaci sai ka je kanti ka sai abinci, ka je dan restaurant ka ci abinci, ka yi waɗannan ba uzuri ba, wannan larura ce.
Saboda ba haka kai ma ka so da san ka ne, kana fitowa shikenan ka ku tafi. An gane wannan? Nana Maimuna, kun ga ta yi samu jinin al'ada ita bayan za a tafi. Aka ce to za mu tafi kaza da kaza, za ka ce to ai tana jinin al'ada, ce to ta yi ɗawafin ifada, za ka ce mata eh, idan fantan falik, shikenan mu tafi, za ta iya tafiya a wani za ka tafi. An gane? An gane? Shikenan. To shine ƙarshen bankwananka da wannan a aikin hajji ne kadai, banda umra. Waɗansu suna yin ɗawafin bankwana da umra, babu wannan a umra. A umra ba ɗawafin bankwana, umra ɗawafi ɗaya ne. An gane? Ɗawafin da idan ka zo, farkon abin da dama za ka yi a matsayinka na mai umra shine za ka yi ɗawafi, za ka yi sa'ayi, shikenan ka gama umrarka. Umra ta ƙare, ko ka tafi ko baka tafi ba, ko ka yi ɗawafi ko baka yi ɗawafi ba, wannan duk gaba ɗaya bonus ne. Saboda waɗansu za ka sun tambaye ka a umra, ce to gashi nan yanzu ga mu jirgi, yanzu gashi nan ko mun yi ɗawafi. Umra dama babu ɗawaful wada'i. Hajji ne yake da wannan nau'in na ɗawafin guda uku: tawaful qudumi, tawaful ifada, sannan kuma tawafu alwada'i. An gane? Wanda kan wani ya tambaye ka nau'in ɗawafi nawa ne, zai ka ce mar uku ne. Tawaful qudumi, in ka zo fara yin ku gaisa da Ka'aba. Tawaful ifada, bayan kun baro, wato kun kwararo daga Mina, ai daga Arafa ko Muzdalifa ko Mash'arul Haram, sannan kuma tawaful wada'i. Tawaful ifada rukuni ne, in baka yi shi ba ka da aikin hajji, hajji ya ruguje. Amma waɗannan guda biyun in baka yi su ba, shi tawaful qudumi, in kana zuwa jirgi na sauke ka daga Jidda, kawai lokacin an fita Mina, Arafa, kawai tafiya za ka yi Arafa, baka buƙatar tawaful qudum. Saboda haka ba wanda ya ce wajibi ne. An gane? Ba wanda ya ce wajibi, saboda kana zuwa kana sauka daga jirgi kawai sai ka iya tafiya ka Arafa. An gane? Kana tafiya Arafa, dama ran Arafa ka zo, kana sauka kana tafiya, ko kuma a Jidda da ka zo kai a Jidda, misali kai ko mazaunin Jidda ne, ko kuma ka ihramin ka sai kai zaman ka a Jidda ko wani abu makamancin haka, ko kuma daga Madina baka samu dama ka shigo ba sai ran da Arafa, ana zuwa kawai sai a zarce da kai, ba ka ce sai ka je Ka'aba ka yi dawafi ba. Kaga wannan yake nuna maka cewa ba wajibi ba ne. To kana saukowa daga Arafa kuma kwana ɗaya kwana biyu, ce kawai kai motar nan ɗauke mu kawai kai mu Jidda, daga nan kawai jirgin mu ya zo, kawai ka tafi, shikenan, babu dawaful wada'i. Amma tawaful ifada wajibi ne, sharadi ne, rukuni ne, in baka yi shi ba baka da hajji. To malam yake cewa, Allah ya rahama, malam yake cewa wa yustahabbu lahu, mustahabbi ne a gare shi, manufa ba wajibi ba, idza tafa, idan yayi dawafi, kowanne daga cikin dawafin nan guda uku, ko tawaful qudumi ko tawaful ifada ko tawaful wada'i, ana son idan kai dawafi, daga cikin abubuwan da ake so kai shine, malam yake cewa idza tafa an yaqifa fil multazami, ya tsaya a multazam. Ina ne multazam? Multazam, kun san ɗakin Ka'aba ko? Yawwa, akwai Hajarul Aswad ko? Kana ɗan yi a gaba Hajarul Aswad akwai ƙofa ko? Ko yawwa, ko ba ƙofa? Ko ba ƙofa? A hoton ma ba ku iya halarcin hoton Ka'aba? Ba ƙofa abin nan, ƙofar Ka'aba akwai ƙofa? Yawa, to wannan ƙofar, to idan ka ɗan wuce kaɗan ai zaka zo kuma wato kusurwa, wanda daga wannan kusurwar kuma za ga wannan ɗan wajen da aka kewaye wanda ake kira Hijru Ismail, wani ɗan waje da aka ɗan kewaye haka wanda ba gini ba ne, mutane sukan shiga su fita. Cikin Ka'aba ne wannan asalinsa. Qurayshawa ba su gina ba, manzo Allah to saboda kuɗin da kuɗin halal zalla suka gina. Yanzu kuma kuɗin da ya ɗan zo na halal ɗin zalla, iya abin da za su iya kenan, sai suka fitar da nan wajen, shine ake cewa Hijru Ismail. An gane? To ina ne multazam? Ina ne multazam? To malam sai yake ce maka multazam ɗin bainar rukni wal babi, yana daidai kusurwar da take fara abin nan Daidai Hijir Ismail da kuma ƙofa, duk nan wajen ana kiransa multazam. Daga daidai ƙarshen kusurwa da zaka kewayen nan kewayen har ka koma kuma wajen ƙofa, ba ƙofar bane multazam, kusa da ƙofar. To wannan abin da yake tsakanin wannan ana kiransa multazam. Abin da ake so mutum ya lizumci wannan wajen. Fayaltazimal baita, ya zauna ya daɗe a nan. Iltizam shine manufa mutum ya zauna ya abin nan. An ce in ka ce ka lizumci abu, manufa ka je ka daɗe a wannan wajen. Sabai suna yi, shine ka je ka samu wannan wajen, mutum ya zamanto ya sanya jikinsa a jiki, sanya kansa abin nan, kuncinsa da goshinsa da kirjinsa, ya yi addu'a, ya yi addu'a, ya yi addu'a. Wannan musabi sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance suna yi, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin su kuma bai hana su, ya tabbatar da su akan shi yasa ya zama mustahabbi. In zai yi addu'a, zai roki Allah subhanahu wataala. A ba wani ruwa ba da yake ɗigowa ba, dan anan indararen yake, an ce wani indararo na ɗigo ruwa, baya ɗigo ruwa, ba komai a nan wajen. Amma akwai indararo a wajen. Indararen Ka'aba ne asali, saboda ruwa ne kawai irin indararo namu na cikin gari. Yara, yara, ku kun san indararo? Kun san indararo? Yawa yara ba san indararo ba. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Idan an yi gida da, kun gane, in an yi gida, ok, bari in kwatanta muku da abin zamani. Idan an yi gida misali a sama, wanda wannan gidan yana da waje, akan yi inda ruwa zai fita ko ba za a yi inda ruwa yake fita ba? Ana sa pipe ko yanda ruwa yake gangarowa. To da ba pipe ake sawa ba, wani abu ne kewaye haka, ƙarfe, yanda ruwan zai gangaro ta nan, saboda ba pipe bane da su. To wannan karfen ko ƙarfe ko wani lokaci wato gini ake yi, sai zamanto a simince, siminti sosai. To ruwan ta nan zai gangaro. Ok, akwai wani gida nan ma da yake da shi ko? Na kana nuna wannan masallaci ma yana da indararo. To wannan shine indararo. Indararo shine sunansa, indararo da Hausa. To nan inda ruwan yake gangarowa, Ka'aba an ka duba daidai nan wajen ƙofar akwai indararo, ruwa ne yake zubowa, an yi ruwan sama ta nan zai zubo. Waɗansu sai su ce maka ai idan an ɗan tsaya, in Allah ya karɓa addu'ar kai, eh, sai wasu ruwa ka ji wani ɗan ruwa ya ɗan ɗigo maka. Ba gaskiya ba ne, ba wani ruwa da yake ɗigowa, ba ruwa da yake ɗigowa. Kai dai kawai ka je ka lizumci wannan wajen, in Allah ya zubo ruwan ba ka ga ruwan ba, sai dai ka ga ruwan, sai dai kawai ka ga ruwan alkhairin bayan ka dawo gida kawai ka raga. Amma ka zauna kana ta kallon sama kana tunanin sai ruwan ya ɗigo, ba wani abin da zai ɗigo maka. An fahimta? An fahimta? To nan a nan inda raran yake, amma dai ba wani abin da yake ɗigowa. Abin da ake so ka lizimta sunna ce, kuma addu'a Allah yana karɓa a nan ya zamanto. Shi yasa akwai addu'o'i da yawa na magabata, za a ga cewa a nan suka yi wa Allah subhanahu wataala. Da lokacin ba wannan cinkoson, amma ba wanda ya sa ka fa ana wannan cinkoson da wanda suka fi ka lafiya da ƙarfi. In ka je kai ma ka tsaya a nan, numfashin da za ka yi wani lokaci sai ya gagare ka, sai ka so ka fito. Shi na ma Allah ya sa a fito da kai wannan abu. Da waɗanda suke da jikin nan da ƙarfi da wanda suke yi da gaske ɗin nan, almu'minul qawiyyu ɗin nan, za ga almu'minul qawiyyu, za ga ce ashe mu duk gaba ɗaya raunana ne a cikin waɗannan abu. To kakka je ka ringa roƙon Allah lawan. To bari in baku wani labari. A irin labarai da aka gaya mana, kun san da haka kawai mutane sai su ce suna son, wato irin mutum zai je ya karɓi laƙani, laƙanin na kiran aljani ne, kun gane? To dama za a ce maka irin tsakar dare ɗin nan cikin ɗaki da duhu da waye, kuma aljanin zai ringa faɗuwa wani lokaci da cinya ta fara faɗuwa, kai ya faɗo, irin waɗannan abubuwa. Amma kakka ji tsoron, ka tsorata sai mutum ya haukace. Waɗansu sun haukace ɗin da haka sosai, saboda yanayin tunda aljanu ne suke zuwa. To sai je karɓi wannan asirin, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, ya yi addu'ar, shikenan sai ga kai ya faɗo, bai tsorata ba. Sai ga yankin jikin hannu, ga kafaɗa, ga waye, yana tsaye, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, har abin ya gama faɗuwa gaba ɗaya, sai ya zamanto ya haɗu, kamar ka ce ga mutum nan ya zamanto, sai ringa kumbura. Kuma idan ka zo zai tambaye ka, bayan ya gama zai tambaye ka me kake so. Ya ringa kumbura, ya ringa kumbura, ya ringa kumbura, sai da ya cika ɗakin nan, sai da ya zamanto ya mai da shi can jikin bango ya matse shi.
A matse shi, ya matsu sosai, sai ce, "Me kake buƙata?" Sai ce, "Sake ni sha iska, sake ni sha iska." A gaba ɗaya aiki ya tafi a banza da wuri, saboda a wannan lokacin rayuwarsu ta fi muhimmanci a kan cewa wata buƙata ba ba sha iska ba. A ba shi da amfani, ja sake ni sha iska. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dakatar, Allah ya gafarta mana. Za mu ɗora kan inda malam ya yi magana. Wadan malam ya kawo addu'a da ya kawo wanda ya kamata ya yi. To saboda haka kar ka je Ka'aba, ka je ka matse, ka matse, ka manta abin da za ka ga Allah ya ce da fito kai ma a sake ka ne kawai ka dawo ka sha iska. Allah ya kare mu, Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. Okay, da tambaya. Na'am. Kuma salam. Idan mutum ya kwana 2 a Mina, eh, zai iya, shikenan. Da kirani da tamattu'i, na'am. Da kirani da tamattu'i da mufrid duk gaba ɗayan sun suka tafi bayan kwana 2 ba komai. Kowaye dukkan su wanda yake aikin hajji. Eh, in ka kwana 2 a Mina, kwana 2, abin da ake nufi da kwana 2, ka kwana bayan ka dawo daga Arafa ranar sallah kenan da mu muke cewa nan ranar sallah, washe gari ka kwana ka je ka yi jifa, ka ƙara kwana, washe gari ka yi jifa bayan azahar, to za ka iya tafiyar ka Makka. Kakka yadda dai rana ta faɗa kana cikin Mina. Eh, kowane aikin hajji kai, kawan tamattu'i kai ko kirani kai ko ifradi kai. Man ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. In kai gaggawan tafiya din, takawa dai ake so kai. In ka jinkirta din, takawa ake so kai. Kowanne ya zamanto takawa ne sa ka kai wannan abu. Na akwai tambayar? Na'am. Ai ba na jin abin da kake cewa. Me kake? Ba na ji. Kwanakin kafin a zawo a sauko daga Mina. Ka san dama ba ka da abin yanka har kafin a fita Mina, sai ka fara. Idan kuma misali baka san cewa ba kai har sai bayan misali da ka je, to daga ranar da ka yi zamanto kaga kana da washe garin sallah, tunda ba yin ran sallah, ayyamu tashrik kwana 3 ɗin nan, kwana 3 sai ka yi azumi a ciki. Shi yasa ayyamu tashrik yake kwana 3, duk wannan kwanakin aikin haji ne, sai ka yi azumi a waɗannan kwana 3. Ko kuma ya zamanto kafin a fita Arafa za ka yi yin azumi. Ka san dama ba ka da kuɗin, ba ka da abin nan, to sai kuma ka yi, sai ka samu kuɗi, shikenan ka yi azumi sadak, sai kuma ka yanka. Shine. Na'am. Ban ji me kace ba? Mutum ya je aikin hajji ba zai sallah ba? Me ce? Ba zai sallah idi ba? Kai, ka ja mana aiki ba. Ranar da ake yin idi, washe garin Arafa ne ko? Ka kwana a Muzdalifa ko a Masharul Haram ko? Ka kwana a Muzdalifa, sannan ka zo Masharul Haram ka yi addu'a. Bayan ka dawo ka yi addu'a, akwai jifa a kanka, akwai aski a kanka, akwai yanka a kanka, sannan ka je ka tafi tawaful ifada. Ka san nawa za ka gama tawaful ifada ɗin nan a ce irin wannan lokacin? In ka gama fa da la'asar fa ka more fa. Kuma kai kana tunanin ka zo kai sallar idi. Sallar idi ai ga wanda bai, ai ka wuce wannan, matsayinka ya wuce wannan. Aikin haji ba wasa ba, ai matsayinka ya fi na idi. Idi abu wani mustahabbi, kai ko gashi nan ko ina kake tsayawa, ana Allah na kallon waɗannan bayin yana ce musu ku tafi, na yadda da ku, ku tafi na, ai kai daban kake. Ha, haka tunanin idi ma kake ran abin nan. Akwai waɗanda na ga suke yin karambani, wai daga abin da an sako daga Arafa, ru sai su tafi aiki, wai Wai Ka'aba don a yi sallar idi da su. Sallar idin kai kana wani abin da manzo Allah yi ko bai idi, kai me ya haɗa ka da idin? Ai idi ka fi ƙarfin nan. Ka roƙi Allah dai ka je aikin hajjin kawai. Shikenan. Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, Allah ya gafarta mana zunuban 'yan uwanmu da suke cikin yanayi, Allah subhanahu wataala ka yaye musu. Sa wanda suke Gaza ko wanda suke Sudan ko wanda suke cikin gida, Allah ka zama gatansu, Allah ka shiga cikin al'amarinsu, Allah ka wasu da kawunansu, Allah ka mayar da kaidin waɗanda suke musu kaidi kawunansu. Allah subhanahu wataala ka kawo musu agaji da tanyo ta inda suke tsammani, ta inda ba sa tsammani. Allah ka kare mu. Amin na fi awtani asli a'immatuna wulata umurina. واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك التكلان، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.